A duk lokacin da ka shiga trade, sai an yi taking naka out tukunna kasuwa yake tafiya direction ɗinka. Kai har ka fara tuhuman kanka, wai ko dai ni kaɗai ne ba a so a wannan space ɗin, da sai an yi hitting stop loss ina tukunna kasuwa yake tafiya direction ɗina. Well, zan iya cewa akwai abin da baka fahimta ba, saboda majority of you guys kun yi believing da cewa buyers su ne waɗanda suke pushing kasuwa sama, sannan sellers su ne wanda suke pushing kasuwa ƙasa. Ni ma ba zan ce ba haka bane, amma akwai abin da yawancin mutane suke bari, which is liquidity. Liquidity na da muhimmanci sosai a space nan, saboda duk wani profitable trader ɗin da ka gani sun fahimci menene liquidity, saboda liquidity shine abin da yake moving kasuwa zuwa wannan destination din. A wannan bidiyon zan yi magana akan liquidity, menene liquidity, ta yaya kake gane liquidity masu mahimmanci, sannan ta yaya zaka dinga amfani da liquidity. In wannan ne karonka na farko da kaga wannan bidiyon nawa, sunana Bilyamin, kuma ina videos ne akan abubuwan da ya shafi trading kamar haka, ko in ce Web3 in general. Ina magana akan trading, ina magana akan cryptocurrency, ina magana akan NFTs, in fact ina magana akan abubuwa da dama da suke cikin Web3. So kai subscribing ga wannan channel din saboda ka dinga tafiya tare da mu. Ga wayanda suka daɗe suna son su fara investing a stock, ga dama ta samu, kuma wannan daman ta zo da 20% bonus, ina nufin 20% free. Yanzu Bybit sun bada daman da mutum zai iya siyan Apple stock ya holding a Bybit exchange ɗin shi. Sannan idan dai ka siya wannan stock ɗin da referral link ɗin da zan yi providing a Telegram community ɗina, za su baka 20% free. Misali, in ka depositing $100 ka siya wannan stock ɗin da shi, za su baka $20 kyauta. All you have to do shine kai joining SMT Academy Free Signals. Link to my Telegram community kenan yana nan akan bio, ko kuma ka je kan Telegram naka kai searching SMT Academy Free Signals. Kai sign up, ka siya wannan stock ɗin, and insha Allah za su baka wannan bonus ɗin. In ya kasance duk a lokacin da ka shiga trade, ana taking naka out kafin direction ɗin kasuwa tafi inda kake predicting, ka experiencing abin da aka ce mawa liquidity sweep. Saboda wa'innan big organization ɗin da kake gani suna son su taking mutane out kafin su fara tafiya, kafin kasuwan ya tafi direction ɗin da suke so su tafi. So ba wai prediction ɗin naka ba daidai bane, a'a, kana da ƙarancin fahimta akan liquidity da kuma yadda smart money traders suke fahimtar kasuwan in general. Kamar yadda na faɗa, ka kaddara cewa mota ne kake son zaka ɗauke shi daga wannan garin zuwa wannan garin. Dukkan wanda zai tuka wannan mota, in har ba wai ya kasance motar nan akwai sufficient fuel da zai je garin ba, babu yacce za a yi motar ya tafi. So haka kasuwan yake shi ma industry ɗin nan. Kasuwan yana baro can ne ya zo wannan destination din based on liquidity. Shi yasa liquidity yake da muhimmanci sosai. Bari mu faɗa ma abin da yasa yawancin mutane ake taking nasu out kafin kasuwa ya fara tafiya direction ɗin da suke predicting. Ba wai an tsane ka bane, kuma ba wai hakan yana faruwa da kai kai kaɗai bane. Idan dai kasance akwai pending orders a inda misali ka sa entry ɗinka, for example, mutane suna saka stop loss nasu, for example, a ƙasan support ko resistance level, kuma wannan smart money traders ɗin sun riga sun fahimci wannan abin nan ɗin, su kuma suna targeting inda akwai pending orders ne. On a normal, kowa ya riga da ya sani duk inda akwai pending orders, for example, ƙasan wannan support ɗin koko saman wannan resistance level ɗin naka, ya kasance zai kasance su wannan smart money traders suna targeting wannan gurin saboda su samu daman da za su yi executing trade ko daman da za su fita daga wannan trade ɗin. Shi yasa da an je an yi taking naka out, daman target nasu kenan, sai ka kasuwa ya reversing ya koma wannan direction ɗin da kai predicting. Yanzu a ina da ina ne za a iya samun liquidity? Guraren da ake samun liquidity suna da yawa. Ko kowa ya believing da cewa above high and below low is akwai liquidity. To in haka ne, zai kasance ko ina a kasuwan akwai liquidity kenan. Yep, ba zan ce ba haka ba, amma akwai liquidity din da they matters, akwai wanda da they no matters, akwai wanda they are very strong, akwai wanda they are not that way very strong. So daga cikin liquidity din that are very strong, akwai wanda ake cewa equal highs. Shine a lokacin da aka samu 2 point a wannan bidiyon ba wai ina so zan nuna chart bane, but previously a part 3 din da na yi SMC strategy na nuna equal highs. So wannan yana ɗaya daga cikin strong liquidities. Likewise, equal lows shi ma na ɗaya daga cikin liquidities in that they are very very strong. Akwai trend line liquidity, na yi maganin shi, shi ma it's likewise equal highs, yana kasancewa high da suka zo equal ko kuma.
Almost the same. Shi kuma low yana kasancewa a ƙasa wanda they are equal ko kuma almost the same. Shi kuma trendline liquidity shine sideways like this. Na nuna shi a wancan previous video din. Sannan akwai support and resistance, shi ma a saman su da ƙasan su ana samun pending orders. Is a very very strong liquidity wanda smart money traders suke pushing mutane guraren sai sun je saboda su samu damar da za su yi executing ko za su yi existing wannan trading nasu. Yanzu da ka fahimci yadda smart money traders suke tunani based on liquidity, ta yaya za ka dinga amfani da wannan wajen trading naka? Well, you just need to be smart. Na farko dai, in ni ne, abin da zan yi shine zan fara jiran kasuwan ya zo wannan gurin. For example, sai ka jira shi ya zo support level naka. Idan da ya zo wannan support level naka, based on sai ka jira based on ka ga me kasuwan zai yi tukunna sai kai reacting. Most mutane kawai suna jira ko sun riga sun yadda da cewa da ya zo wannan price, da ya zo wannan zone din, kawai zai juya automatically. No, you have to wait for what? Confirmation. Me ne kake samu a matsayin confirmation naka da zai baka confirming cewa wannan kasuwan ya riga ya gama abin da zai yi? Misali, in liquidity sweep ne, ya riga ya gama sweeping liquidity din, yanzu zai juya. Wannan shine ƙaramin trick ɗin da zaka dinga amfani da shi wajen trading and liquidity. This video don't has to be long, kawai dai ina so zan ƙara bayani ne kaɗai akan liquidity. Insha Allah, in the next video we'll continue more akan liquidity da market structure, saboda I personally ina trading haka sosai. So za mu dinga trading nashi. Next time, next video zan yi amfani da chart saboda a fahimta sosai. If you have any question, kar ka manta ka yi commenting da shi and insha Allah I will respond to your question.